iPhone versus Android. Mutane na Android users, ku zo ku ji wannan. Wato wannan feature ɗin Dynamic Island da ke sa mafi yawan iPhone users suna ganin cewa a stylish yadda kake buƙata, misali idan notification ya sauko a wayanka. So da Android ma za ka iya kai wannan abun fa yanzu. So mu zo mu ga yadda za ka yi wannan.
Play Store, kai searching Dynamic Spot, ka ɗauko application ɗin ka buɗe. In ka buɗe, zai buɗe maka kamar haka. In ya zo nan ɓangaren, so za ka ba shi access da applications ɗin da kake so idan an yi maka saƙo, wato notification, ya nuna wannan alamar. So in ka gama zaɓen duka applications ɗin da kake so su yi wannan abun, zai fara. Idan ma music kake playing ko me kake yi, in dai ka bada access, za ka ga ya fara wannan abu. Idan ma screenshot kai, shi ma za ka ga yana nuna maka irin wannan.
Wannan na san video ne da zai iya maka amfani wata rana, so za ka iya saving nashi. A na manta, har yanzu fa ka san baka yi liking wannan bidiyon ba. Haba, ka daure ka yi liking mana.